Mataimakin shugaban ƙasa ya yi kira ga gidajen jaridu da su baiwa haɗin kan ƙasa fifiko. Sufeto Janar na Rundunar 'Yan Sandan Najeriya IGP Kayode Adeola Egbetokun ya ba da umarnin aikewa da ɗimbin jami'an tsaro don hana zirga-zirga a cikin jihohi 26. Majalisar Dattawa ta nemi gwamnan Babban Bankin Ƙasa na CBN Olayemi Cardoso da ya gurfana a gabanta. Hukumar EFCC na bincike kan yarjejeniyar kamfanin Nigeria Air. Gwamnonin PDP sun goyi bayan kiraye-kiraye kan kafa 'yan sandan jihohi. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare, Houthi ta yi iƙirarin kaiwa jiragen ruwan Amurka hari a tekun Maliya. An kama shugaban 'yan adawar Indiya kan cin hanci da rashawa. Ƙarshen kanun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 2 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka, sai ni da na karanto Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi nake cewa bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.